Labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta yi ƙarin kuɗin kafa jami'o'i. A kuma labaran za ku ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce yara miliyan 78 a Najeriya na fuskantar ƙarancin ruwa, tsaftar muhalli da tsaftar jiki. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Trump ya ƙara ƙaimi kan shirinsa na ƙwace iko da Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Maimunari daga nan sashen Hausa na TCR. Ga labaran bi da bi. Gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin samun lasisin kafa jami'a a ƙasar nan daga naira miliyan 5 zuwa naira miliyan 25. Haka kuma gwamnati ta ƙara kuɗin siyan fom ɗin kafa jami'ar daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 5. Shugaban hukumar kula da jami'o'i ta ƙasar nan NUC, Farfesa Abdullahi Ribadu ne ya sanar da haka a wata takarda da ya fitar a ranar Litinin. Hukumar ta NUC ta ce matakin ƙarin na daga cikin ƙoƙarin da suke na sake fasalin yadda ake kafa jami'o'in kuɗi a ƙasar nan don ganin suna biyan buƙatun 'yan ƙasar nan da haɓaka ci gaban tsarin ilimi a ɓangaren jami'o'i. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi wata ganawar sirri da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a birnin Abeokuta na jihar Ogun. Ayarin motocin Atiku sun isa ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo a Abeokuta da misalin ƙarfe 12:30 na ranar Litinin. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya samu tarba daga abokin Obasanjo, Otunba Oyewole Fasawe. A cikin tawagar Atiku Abubakar ɗin akwai tsoffin gwamnonin jihohin Cross River da Sokoto, Sanata Aminu Tambuwal da Sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya Abdu Ningi. Sai dai har kawo yanzu ba a san me suka tattauna ba. A nan kuma hukumar kula da ingancin kayan abinci da magunguna da abin sha wato NAFDAC ta kai wani samame a kasuwar magungunan Ekum da ke Aba. NAFDAC ɗin ta samu nasarar kama kayan ne yayin da suka je duba magungunan da ake sayarwa ba tare da an yi musu rijista ba da waɗanda aka haramta sayarwa a kasuwar. Manema labarai sun rawaito cewa matakin daraktan NAFDAC da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, Pharmacy Omoyeni Babatunji ne ya shaida wa 'yan jarida cewa sun samu kayan masu yawa da aka haramta da waɗanda ba a yi musu rijista ba a kasuwar. Haka kuma ya ce za su ci gaba da tantance shagunan da ke kasuwar don tabbatar da cewa sun bankaɗo ɓoyayyun magungunan da aka haramta siyarwa ko ba a musu rijista ba domin kare lafiyar al'umma. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ce yara miliyan 78 a ƙasar nan na fuskantar barazana da suka yi da alaƙa da ƙarancin ruwa, tsaftar muhalli da tsaftar jiki. Cututtukan da ake samu daga ruwa na faruwa ne a lokacin da ƙwayoyin cuta kamar bacteria da virus da kuma parasites suka gurɓata hanyar samun ruwa saboda rashin tsafta ko zubar da bahaya ba yanda ya kamata ba, ko kuma ruwan daga gonaki da ke gangarawa cikin rafi ko kogi. Sha ko amfani da gurɓataccen ruwa na iya janyo cutar kwalara ko typhoid wanda zai kai ga amai da gudawa da rashin isasshen ruwa a jikin mutum. Za a iya kare kai ta hanyar shan ruwa mai tsafta ko wanda aka dafa, sannan a wanke 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki sosai kafin a ci, wanke hannu da sabulu bayan an fito daga banɗaki da kuma kafin a ci abinci, ajiye ruwa a wuri mai kyau da ke kulle, sai kuma kaucewa yin bahaya a fili. Daga ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara ƙaimi wajen shirinsa na ƙwace iko da Gaza tare da fitar da Falasɗinawa daga zirin, duk da sukan da shirin nasa ke sha daga al'ummar duniya. Trump ya shaida manema labarai cewa yana son ya saya tare da mallakar Gaza domin tabbatar da cewa Hamas ba ta sake tasiri ba. Ya kuma bayyana cewa zai kula da Falasɗinawa tare da tabbatar da cewa sun yi rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali. Ya kuma ce yana son sauran ƙasashen Larabawa da su shiga cikin sake gina wani ɓangare na Gaza. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fara kun ji cewa gwamnatin tarayya ta yi ƙarin kuɗin kafa jami'o'i. A kuma labaran kun ji cewa asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kimanin yara miliyan 78 a ƙasar na fuskantar ƙarancin ruwa, tsaftar muhalli da tsaftar jiki. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji shugaba Donald Trump ya ƙara ƙaimi kan shirinsa na ƙwace iko da Gaza. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko Twitter domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bissalam.